Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau 29 ga watan Ramadan, hijira 1440. Za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a zamaninsa, a daidai inda zai fassara mana daga aya ta 55 har zuwa aya ta 66 a cikin suratul Zukhruf. Mu yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Falamma asafuna, lokacin da suka fusatar da mu, inji Ubangiji, in taqamna minhum, sai muka ɗauki fansa a kansu ta hanyar dankansu da azaba. Fa aghraqnahum, sai muka dulmiyar da su, ajma'ina, gaba ɗaya cikin ruwa. Fa ja'alnahum salafan, sai muka mai da su su zanto magabata waɗanda za a gane su cewa mabannata ne. Wa masalan, ko muka mai da su su zanto wa'azi. Masal a nan ibra lil akhirin, ga yan baya, wato salafan lil akhirin wa masalan lil akhirin. Mun sanya su zanto salafan lil akhirin, su zanto su ne magabata cikin barna ga mabarnatan da za su biyo baya, ko su zanto su ne wa'azi ga dukkan wanda zai biyo bayan su, idan ya ga irin abin da suka yi shi ma ba zai kan gare ma Ubangiji ba. Na tafi da ku da nisa kafin in fayyace mana waɗansu kalmomi. Wa qalu ya ayyuha as-sahir, suka ce as-sahir. Da dama daga cikin malaman tafsiri suka ce lafazin as-sahir a nan gurin ba wai suna faɗi ba ne don su kaskantar da annabi Musa. A'a, su a zamanin su mai ilimi shine sahir. Shi yasa duk wanda ya zo da wani abin da ya burge mutane sai ya ce tabbi, wanda ya zama mai sihiri. Da haka da suka zo wajen annabi Musa, ladabi ne su ce ya ayyuha sahir, ya babban malamin nan, ya babban masanin nan, ud'u lana rabbaka bima ahida indaka innana la muhtadun. An gane ko? Saboda su a zamanin su ba wani mai sani sai mai tsafi, sai mai sihiri kenan. Ko kuma a yaran su a zahir masani kenan. Ko kuma ya zanto a dan ba wani masani a lokacin su sai mai sihiri. Dan saboda haka sai kasance suna zuwa wajensa suna roƙon sa wannan. Wato wannan daga cikin abin da ya kamata ce an fayyace shi. Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabi. Aswira wato munduwa, jam'i ne na me? Na siwar. Jam'i ne na siwar. Siwar munduwa guda ɗaya. Munduwa shine da abin da za a kewaya. An san munduwa ko a hannu ko a kafa, to ana sa ko galibi dai a kafa. To idan an ce aswira, jam'in su kenan. Falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin aw jaa ma'ahu al-malaikatu muqtarin. Dan me ba bashi munduwa ta zinariya ba? Ma'ana tana ganin wannan shine alamar cewa Ubangiji ta'ala na ƙaunar su kenan inda an yi masa wannan. To sai Allah ya ce walamma duriba ibnu
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Can gurin an riga an gama da maganar Fir'auna tun daga faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. An riga an dulmiyar da su duk abin da dai Fir'auna yi na faɗin bakar magana ga Annabi Musa, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin, wai baya iya zance, bayan shi da kansa ya san abin da Annabi Musa ke kukansa na rashin fayyace zance. Ya roki Allah, ya ce wa hal uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, har zuwa ƙarshe. Allah ko ya riga ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, an baka. Amma tare da haka Fir'aun na jifan sa da laifin da yake na bayan. Kuma wannan na nuna kasawar mutum ne idan ka tashi yi wa dan uwanka martani, a madadin ka faɗi kuskurensa ta fuskar ilimi, sai ka faɗi wani ɓangare na kasu na halittarsa. Halitta kan shi yawa kansa, ka ce ka gan shi dogo ko baki ko gajere ko wane ne, duk wannan idan kai wannan sai a gane ashe baka da hujja. Idan kana da hujja sai ka ce abin nan da wane ya faɗa kuskure ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Amma idan ka zage shi, ka ci mutuncin sa, kai masa ba ka kace godogo ko baki ko gajere ko kato ko menene, sai zanto cewa baka da hujja ke. To an riga an gama da wannan a wajen faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Anan kuma walamma duriba ibn Maryam masalan idza qaumuka minhu yasiddun, a wata qira'a yasuddun. Walamma duriba ibn Maryam masalan, yayin da aka buga misali da Annabi Musa dan Maryam dan na Maryam, Annabi Isa dan na Maryam, idza qaumuka minhu yasiddun, sai kawai ga mutanenka minhu saboda wannan misali yasidduna, suna dariya, suna izgili, suna cewa yasiddun bi ma'ana yasidduna sadidal ibli, suna wani irin kugi da kyaka ta dariya kamar kukan rabu. Menene ake nufi da wannan zancen? Ba za ka gane wannan ba sai ka san kisar yadda labarin yake. Yadda labarin yake, kamar yadda Muhammad ibn Ishaq.
Cikin littafin sirrinsa ya rawaito zance, ruwaya ta zo cewa lokacin da Allah ya saukar da faɗinsa cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun, aka ce da kafaran Makka, ku da wanda kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannama, duk za ku zama makamashi na wutar jahannama, antum laha waridun, za ku shiga cikin ta ko a gobe kiyama. Sai wani mutum da ke kira Abdullahi ibn Ziba'ara, tun kafin ya musulunta, da ya ji wannan zancen sai ya ce yanzu kuna nan Abdullahi zai karanta muku wannan zancen ku ce masa komai ba, ko ka ƙyale shi? Ce a me za mu ce masa? Ce a ba ya ce duk da ku da abin da kuke bauta ba za ku shiga wuta jahannama? Idan haka ne annabi Uzair ma zai shiga wuta, annabi Isa ma zai shiga wuta, dan ana bauta annabi Uzair, ko ba haka ba? Masu bauta musu da shi da su za su shiga wuta, dan waɗansu suna bauta annabi Isa, masu bauta masa da shi da su za su shiga wuta. Kuma ana bauta mala'iku, masu bauta mala'iku da su da su za su shiga wuta, irin yadda ku da kuke bauta Lata da Uzza, ko ma da ku da Lata da Uzza za ku shiga. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku je ku faɗa masa wannan zancen. Sai suka yi tafi, ai lalle ya burge. Shine walamma duriba ibn Maryam masalan, yayin da aka buga misali da annabi Isa dan na Maryamu, aka ce in dai wai mai bauta da wanda ya bauta za su shiga wuta, to duk wanda suka bauta masa shi da su ma za su shiga wuta. Idza qaumuka, sai ga mutanen ka yasudduna, suna shewa suna tafi, an gane ku, suna jin daɗi da annashawa. Wa qalu, suka rinka cewa a alihatuna khairun am hu, shin allolinmu ne suka fi alkhairi ko annabi Isa? Ma darabuhu laka illa jadala. Allah ce ba komai yasa suka buga maka misali da annabi Isa ba illa jadalan, sai kawai dan suna son musu. Bal hum qaumun khasimun, bari hum su mutanen Makka qaumun, waɗansu mutane ne khasimuna, masu tsananin iya husuma da tsananin iya jayayya, domin alkhisam jayayya ne. Kawai suna son sai jayayya da kai ne, da haka suka faɗa maka haka. Da aka zo aka faɗa manzon Allah wannan zancen, sai Allah ya riga ya saukar da waɗansu ayoyin dan ya nuna musu annabi Isa da kuka ambata da annabi Uzair da kuka ambata da mala'iku ba za su shiga cikin jerin waccan ayar ba. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna, lalle waɗanda ya riga ya gabata a wajen su, sun riga sun yi ihsani, sun yi kalmar shahada, sun bautata ma Allah, ba su yarda wani ya bautata musu ba. Ulaika, irin waɗannan, anha mubadun, za a nisantar da su daga wuta. Wanda kaga annabi Isa kenan baya cikin waɗancan da suke cewa za a nisantar da shi daga wuta. Annabi Uzairu haka, mala'iku haka, haka dukkan wani salihin bawa da waɗansu suka zo suka allantar da shi, suka mayar da shi Allah ba da yardar shi ba, dukkan waɗannan ulaika anha mubadun la yasma'una hasisa, ko ɗuriyar wuta ma ba za su ji ba. To shine aka mayar da martani a gare su. Shine ma Imam Al-Qurtubi ke cewa ai inda sun hukuntar da larabcin su ma kadai da suka yi imani cewa su larabawa ne, ka'idar yaren larabci su duk girama na larabci za su gane shirme suka yi. Eh, za su gane shirme suka yi. Dan Ubangiji madaukakin sarki ya ce a innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ko da abin da ma bai ce ba man, da ya ce innakum wa man ta'buduna min dunillahi, ku da waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannama antum laha waridun. Domin man tadullu ala al-uqala, ma li ghayri al-uqala. Musa da Uzair kuma da mala'iku duk suna cikin al-uqala. Ashe larabcin ma ba su hukunta girama din su, inda sun lura da shi da ba za su yi wannan ba. Haka Imam al-Qurtubi ya ce. An gane ko? Ma'ana Allah ce na kuma wa ma ta'buduna, bai ce wa man ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun ba. Illa iyaka idan wani ya zo zai ba su kariya, tunda su ba sa nan, sai ce haba Imam al-Qurtubi, ai wani lokaci akan kawo ma din an san li ghairil uqala, amma fa tashmulu al-uqala wa ghayrahu taghliban li janib ghairil uqala. Wani lokaci akan kawo man din an san cewa lil uqala ce kadai, amma fa tashmalu hatta ghairil uqala, hatta shafi wanda da ghairil uqala. Duk akwai wannan a cikin larabci. Wani ke cewa bakaitu ala sirbil qata iz mararna bi fa qultu wa mithli bil buka'i jadiru asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawitu atiru. Da ya ce hal man yu'iru, man annan da ghairil uqala, amma gashi yukhatibu biha ghairil uqala, amma man ko lil uqala ya ce, amma yukhatibu biha ghairil uqala, yana magana da abin da ba masu hankali ba. Ala kulli halin dai aya ta riga ta ce innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hadisa. Da haka Allah ke cewa ma darabuhu laka illa jadalan, ba komai yasa suka buga maka misali da shi ba, bal illa jadalan, face sai musu da jayayya, bal hum qaumun khasimun, Su mutane ne kawai masu husuma da jayayya, in ba haka ba da ba za su buga maka misali da shi ba. Sai Allah ce.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Ubangiji ce in huwa illa abdun, in ɗin nan bi ma'ana ma, in ce wanda take nafiya. In huwa, shi fa Annabi Isa alaihi salam, in huwa bai zamo ba illa abdun face bawa ne an'amna alaihi da muka yi masa ni'ima, muka sa shi cikin manzanni, muka sa shi cikin ma'ulul azmi min ar-rusul, muka ba shi dangin mu'jiza irin wanda ba mu ba wani ba, warkar da mai ƙaho, warkar da mai kuturta, rayar da matacce, duk da izinin Ubangiji. An'amna alaihi waja'alnahu masalan, kuma muka sanya shi ya zanto mutum na buga misali li bani Isra'ila, ga dukkan zuriyar bani Isra'il, cewa shi ne salihin bawan da ya kamata gaba ɗaya su masa biyayya, su yi imani da shi a matsayinsa na annabi manzo mursali. Walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun. Walau nasha'u, inda mun ga dama, laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun, da mun sanya mala'iku minkum a madadinku fil ardi a ban kasa yakhlufun, zanto su za su mai gurbin. Inda mun ga dama ku mutane za mu tafiyar da ku, sai mu kawo mala'iku waɗanda ba su sabo. Wa innahu, kuma lalle shi Annabi Isa alaihi salam, la ilmun lis-sa'ati, alama ne shi ta zuwan tashin kiyama. Ma'ana zuwansa na nuna kiyama ta kusa, domin babu abin da ya rage sai manzo ɗaya sai kiyama. Shi yasa manzon da ya zo tun yana da rai ma kafin ya tafi sai aka ce kiyama ta zo. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, azifat al-azifa, iqtaraba lin-nasi hisabuhum, duk izina ta tashin kiyama. Fala tamtarunna biha, kada ku yi wato kokonto biha da wannan alama. Wattabi'uni, ku bi ni inji Allah. Innahu lakum aminana hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Waɗansu malaman wattabi'uni, ku bi ni, hadha siratun mustaqim, wattabi'uni, ku bi ni inji Allah, ma'ana ku bi Allah, ko kuma wattabi'uni, ku bi ni idan manzon Allah na isar musu kenan. Bin manzon Allah kuma shine bin Allah. Man yuti rasul faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Hadha siratun mustaqim. Wannan cewa Annabi Isa alaihi salam alama ne ta tashin kiyama shine suka ce saukowar da zai a ƙarshen zamani, kamar yadda hadisai suka nuna cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna. An gane ko? Sai Allah ce wala yasuddannakum shaytanu innahu lakum aduwwun mubin. Ka karanta wannan ko?
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wala yasuddannakum shaytanu, kad shaytan ya kautar da ku daga tafarki madaidaici. Innahu lakum, lalle shi shaytan fa gare ku aduwwun makiyi ne, mubinin, wanda yake mai bayyanar da kiyayya a sarari. Ina ganin
Ubangiji ta'ala ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarun biha wattabi'un hadha siratun mustaqim wa la yasuddannakum ash-shaytanu innahu lakum aduwwun mubin. Karshen aya ta 62 ko lalle Annabi Isa alaihi salam zuwansa alama ce, fala tamtarun biha, kar ku yi shakka game da haka, wattabi'uni, ku yi min biyayya. Abin nufi ku yi biyayya ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hada siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Wala yasuddannakum shaytan, kar ku bari shaytan ya kautar da ku daga kan tafarki madaidaici. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle a gare ku maki ne mai bayyana da kiyayya.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة، قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Walamma jaa Isa bil bayyinati, lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya zo musu bil bayyinati da hujjoji, su ne dangin mu'jiza da ya zo da su wanda ke nuna shi manzo ne aikakke da Allah ya aiko shi.
Kana ya ce da su qad jitukum bil hikma, hakika na zo muku da hikima, shine bayanin hukunce hukunce na halal da haram, abin da ya dace ku yi da abin da bai dace ku yi ba. Wa li ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fi, kuma na zo ne dan in bayyana muku sashin wani abin da kuke yin saɓani a cikin sa. Waɗansu malamai suka ce ba'd a nan bi ma'ana kull, kamar yadda muka faɗa can a cikin suratul Ghafir, wa in yaku kadiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Al-ba'd bi ma'ana al-kull. Na zo ne dan in bayyana muku duk abin da kuke saɓani cikin sa. Da aka fattakullaha, ku tsoraci Allah ta'ala, wa atiquni, kuma ku yi mun da'a. Inna Allah huwa rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin ku. Fa abuduhu, da haka ku bautata masa shi kadai, kar ku hada shi da wani. Hada siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici.
واختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
فاختلف الأحزاب من بينهم. الأحزاب جمع لنا حزب، حزب كما ƙungiya kenan. فاختلف الأحزاب، sai kungiyoyi da ke bin addinin Annabi Isa sai suka saba min bainihim, tsakaninsu da juna. Fa wailul lil ladina zalamu, lalle azaba ta tabbata ga waɗanda suka zalunci kawunansu, min azabi yawmin alim, dangane da azabar yini wanda yake mai radadin gaske. Ma'ana sai suka saba da juna, wato su Kirista sun saba da juna game da sha'anin Annabi Isa alaihi salam. Hadisi ya tabbata riwayar Ibn Abi Hatim da sanadin da Ibn Kasir ke cewa sanadi ne sahihi ko tantama babu. Annabi Isa alaihi salam bayan ya kira mutanen su zuwa ga addinin musulunci, suka ansa masa, an samu zaratan mabiya, su ne alhawariyun. Dan lokacin da ya zo ce man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni wajen isar da addinin Allah? Qala alhawariyun nahnu ansarullah. Sai alhawariyun, tatattun mabiya, zaratan mabiya, suka ce da shi nahnu ansarullah, mun yadda mun bi ka a taimaki addinin Allah tare da mu. To sai Yahudu suka yi ƙoƙarin ya za su kashe shi. To Annabi Isa alaihi salam kuma ya samu labarin lalle Yahudawa suna ƙoƙarin kashe shi. Da haka sai ya zo gidansa a lokacin ya zaɓi zaratan mabiya 12 suna tare da shi a gida a zaune. Sai yake cewa da su lalle Yahudawa suna yunkurin kashe, kuma kun san yawan ku bai kai yadda za ku iya kare ba. To abin da nake so a cikin ku, wane ne zai iya sadaukar da kansa sadaka fi sabilillah, in roki Allah a sanya kamata a tattare da shi ta yadda in an zo nema na shi a kama shi a kashe, falahul janna, amma zai dace da gidan aljanna. Sai wani saurayi ya daga hannu yake gari. Annabi Isa ya sake maimaita, wannan saurayi ya daga hannu. Annabi Isa ya sake maimaitawa har sau nawa, wannan yaron yana cewa ni ne, ni ne, ni ne. Annabi Isa ce abin da yasa na faɗa haka, irin yadda yanzu kuka gaskata na matsayin annabi, kila bayan kaurata cikin ku waɗansu sai sun kare ta ba so ɗaya ba har sau 12. Sai an samu wanda sai karya nake abin da na zo da shi, sai an samu wanda aka kafirce wa shari'a da na zo da ita. Da ƙarshe da Annabi Isa alaihi salam wato ainihin ya roƙi Ubangiji ya sanya kamarsa a jikin wannan saurayi. Ya tashi ya gida. Bayan ya tafi gida, yan ta'addan da aka ɗauko su haya don su zo su kashe Annabi Isa suka zo cikin Yahudawa. Suna shigowa sai suka gamu da wannan yaron na sauran ƙofar gida. Da ka sai suka kamar Annabi Isa alaihi salam. Sai suka kama shi suka kashe, tsammanin su Annabi Isa ne. Annabi Isa kuma yana gida, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauke shi ta hanyar da shi ne ya sanya ya ɗauke shi. Ba kuma zai zama abin mamaki a wurin Allah ba in ya ɗauke bawansa daga ƙasa ya tafi da shi sama. Domin ya taɓa faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi kowa ya gaskata a daren Isra'i da Mi'raj. An tafi da annabi ba wai sama ta ɗaya ba har zuwa ƙarshen saman bakwai sallallahu alaihi wasallam. To dan saboda haka Ubangiji ta'ala ya ɗauke shi. Da ya ɗauke shi, su Yahudawa da suka zo suka kashe wannan mutum wanda ya kama da shi, sai suka gicciye shi a super cross. Sai suka je suna tunkafo suna cewa sun kashe Annabi Isa alaihi salam. To sai wannan ɗalibai na shi sai suka kasu gida uku. Waɗansu suka ce ai ba Annabi Isa ne aka kashe ba. Ai Annabi Isa ya fi ƙarfin a kashe shi. Ai da fatan Allah ne. Ya sauko ne tsawon lokacin da ya kamata ya yi mu'amala da mu, yanzu kuma ya koma sama abinsa. Na ɗaya, kaga wanda suke da'awar cewa Annabi Isa shine Allah, da kafar ladina qalu inna Allah Huwa al-masih ibn Maryam, wanda suka ce shi Annabi Isa din ba shi ne Allah. Na uku waɗanda suka ce Annabi Isa ba shi ne Allah ba, shi dan Allah ne. Annabi wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne, dama Allah ya turo mana ɗansa ne zuwa lokacin da ya ga dama, yanzu kuma ya ɗauke kayan sa ya tafi da shi. To su ma Allah ya kafirta su ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalith thalatha. Lalle sun kafirta waɗanda suka ce Annabi Isa wato ko Allah shi ne na uku uku, Annabi Isa Allah ne kuma Allah ma Allah ne ko Maryam ma Allah ne. An gane ko? Na uku daga cikin waɗannan mutane su ne wanda suka ce a'a, bal huwa Abdullahi wa rasuluhu rafa'ahu Allah ilayhi, bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, Allah ya ɗauke kayan zuwa gare shi. Wannan ɗalibai na a lokacin wannan kasusuwa uku suka kasu. Guda biyan nan da wanda suka ce shine Allah da wanda suka ce shi dan Allah ne, sai suka yaki waɗancan waɗanda suka ce a'a shi Abdullahi ne wa rasuli, suka yaƙe su suka far musu. An gane ko? To daga lokacin nan addini ya zanto cewa yana gurɓace, dan waɗancan sun fi yawa, waɗannan yan kaɗan ne. Duk cikin mutum 100 na Kirista a wancan lokaci da wuya ka samu guda 10 wanda suke kan aƙidar wannan kashi na uku. Sun farke wata aƙida ta farko masu cewa shi ne Allah ko masu cewa shi dan Allah ne. Kaɗan ne wanda suka yi da Abdullahi wa rasuluhu, tsiraru wanda suka rinka gudu cikin daji ya bukka su kuya dan su rinka ibada su kaɗai. Haka addini ya ci gaba da wanzuwa har ya zuwa lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin su waɗanda suka yi ragowa masu irin wannan suka ce lallai shi ne annabin gaskiya da Annabi Isa ya faɗa mana. Ga zuwa dama an ba da bishara cikin Al-Injila, an ba da bishara cikin At-Taura, suka ba da gaskiya da shi. Irin ko waɗanda suka bi wancan karkataccen addinin suka ci gaba da zama a haka, kuma suna ci gaba da rabuwa, suna ci gaba da rabuwa. Zamani na tsawo, Kiristanci na ƙara kasancewa gida-gida, dan saboda alkawarin Allah na cewa fa in tawallaw fa inna ma hum fi shika. In dai sun kauce wa gaskiya to sai sun kasance cikin saɓani a tsakaninsu da juna, da yakan juna, da faɗa da juna, da kisan juna, duk sai sun yi haka. Ka duba duk da irin sabanin da ke tsakanin musulmai na jahilci da son zuciya, amma dai musulmai sun yi ƙoƙari sun gina Central Mosque a Abuja, sun gina National Mosque ɗinsu a Abuja, amma Kirista sun kasa haɗa kansu wajen samar da cocin da aka ba su. Ko ba haka ba ne ba? Saboda kowace dariƙa tana son a ce nata ne, wacce dariƙa tana so a ce nata ne, wacce dariƙa ta ce tana son nata ne. Allah ko ya alƙawarin kansu ba zai taɓa haɗuwa ba har ranar tashin kiyama. Ina ba na fahimta. To dan haka ne lokacin da Yahudu suke da'awar sun kashe shi, Allah ya ce a ƙarya suke yi, abin da suke cewa sun kashe shi ba daidai ba ne ba. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama, ai wannan ma'tufi ne kan abin da ya wuce baya. Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba Allahu 'alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan 'azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha. Duk wannan ma'tufin ne akan fa bima naqdihim, saboda yadda Yahudawa ke saba alkawari, saboda kafircewarsu da Allah, saboda kayan su cewa na Maryam, saboda da'awar su cewa sun kashe Annabi Isa. Kaga sun yi da'awar sun kashe Annabi Isa. Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, haka suka faɗa. Sai Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabu, kariya yake ba su kashe shi ba, ba su gice sun yi kurar da shi ba, kamanninsa ne suka samu. Walakin shubbiha lahum, an kamanta musu wani mutum ne da shi, sai suka tsammaci shi ne Annabi Isa, kamar yadda wata ruwaya ta nuna. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Ƙarya take, ba su kashe shi ba sai yaqini ba. Bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima. Lalle Allah madaukakin sarki ya kasance aziz ne, ya kasance Hakim. Waɗannan ayoyi sun nuna Allah ya ɗauke shi, rafa'ahu Allah ilayhi. Ko da shi waɗansu masu tawili suna cewa wai ɗaukakawa da ya masa ɗaukakawa ce ta daraja, ba wai ɗaukakawa ce ta ya ɗauke gangan jikin shi zuwa sama ba. To amma tun da yake jahilai ne ba su san harshen larabci ba, inda sun hukuntar da girama na larabci da ba za su faɗi wannan ba. Ko ba haka ba? Dan ga ka'idar harshen larabci, inda ɗaukaka shi na matsayi da rafa'a din ba sai ta yi ta'addi da ila ba. Da ya ɗaukaka Annabi Idris matsayi sai ce bai wa rafa'nahu makanan aliyya, bai ce ba wa rafa'nahu ila. Amma da ke ɗaukakawa da aka Annabi ta ɗaukakawa ce ta gangan jikinsa gaba ɗaya zuwa sama, sai ce bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Bal ɗin nan idrabiyya ce, idrab ne wanda yake ibtali, da a wata cewa sun kashe shi, Allah ce bal ƙarya suke, ba su kashe shi ba.
Da ba su gan shi ɗin nan ba, rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima. Waɗansu suna da awar wa idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika, mutawaffika Allah ya karɓi ransa kenan. Sun manta da cewa at-tawaffi, mutawaffi ɗin nan ismul fa'il ne. Ismul fa'il kuma yana aiki irin abu. Fi'ili mudari'i kuwa yana nuna faruwar abu yanzu da lokaci da zai zo nan gaba. Da haka idan na ce mutawaffika, ba zai yi na da kashe ka ba, sai dai ina nufin za ka shiga. Wanda kuma da mu yi musu kan cewa Allah zai karɓi ransa nan gaba idan ya sauko ne. An gane ko? Inni mutawaffika haka yake shi. Wa rafi'uka ilayya kuma dai. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Da haka hadisai suka zo daga manzon Allah mutawatirai cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Abu Dawud, Tirmidhi da sauran littattafan sunna waɗanda suke nuna Annabi Isa zai dawo a ƙarshen zamani. Kuma idan ya dawo ɗin nan ga aikin da zai farko zai karya cross, sannan kuma jizya da ake karɓa daga wurin Yahudu ko Nasara zai soke ta, sai dai ba za a karɓi komai daga wajen su ba, sai dai ko su yi imani ko a kashe su. Manzo Allah ya sauƙaƙa musu su bayar da jizya ko kuma su bayar da ko su yi imani ko su bayar da jizya. Amma lokacin Annabi Isa za a soke jizya. Soke wannan da za a yi ba wai ya warware abin da manzo Allah ya gina ba ne. Manzo Allah ya ba da bayanin a karɓi jizya din har zuwa dawowar Annabi Isa. Yayin Annabi Isa ya dawo za a daina karɓa. Kaga hukuncin duk daga manzo Allah ne. Da hadisi sun zo akan wannan. Da siffar jikinsa sun yi bayani, shekarunsa sun yi bayani. Waɗansu hadisan suka ce idan ya sauka zai shekaru 7, waɗansu hadisan suka ce idan ya sauka zai shekaru 40. Ba cin karo da juna. Hadisin da yake zai shekara 7 bayan ya sauko, hadisi ne da yake maganar shekarun da zai yi dan bayan ya sauko. Amma hadisin da yake Allah zai kashe shi yana ɗan shekara 40, ma'ana ba wai in ya sauko ba ne zai shekara 40, an ɗauke shi yana ɗan shekara 33 ne. Yanzu kuma idan ya dawo zai shekara nawa? 7. Idan hada ya zama 40. Da hadisin 7 da hadisin 40 ba su ci karo da juna ba. Dukkanin su hadisai ne ingantattu ababen gaskatawa. Hatta siffar cewa mutum ne mai gashi, gashin sa har yana sauka akan kafadunsa. Hatta bayanin siffar ta cewa ba fari ba ne haka, a'a, fari ne mai sarkin jaja jaja Annabi Isa alaihi salam. Mutum ne mai faɗin ƙirji, mutum ne mai siffa iri kaza, mai siffa iri kaza, gashin sa kamar yana dan har haɗewa da juna haka. Kyakkyawan mutum ne mai siffar halitta mai kyau, duk maza Allah ya bayani. A ina zai sauka idan ya zo? Zai sauka ne a Dimashqa a ƙasar Syria. Hatta masallacin Al-Jami' al-Amawi inda al-Minarat al-Bayda, duk hadisai ba su ƙyale wannan ba sai suka yi ishara, imma nassan wa imma talmihan, duk hadisai sun yi bayani akan wannan. Ba a taɓa samun wanda ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ina. Ba wani magabaci na gargaɗi ta faɗa. Wanda suka fara faɗin wannan a duniya su ne a cikin khawarij da mu'tazilawa, masu kafa hujja da hankali su ƙyale nassin Alqur'ani. To wannan aqida ta ita ce ta biyo tarihi dan haka a cikin waɗansu littattafai na addini waɗansu suka karanta kuma ya kasance ta samu tasirantuwa a cikin mu a nan ƙasar. Yadda aqidar ta shigo mana, ta shigo ne ta hanyar waɗanda ake kira wato al-madrasatul aqlaniyyatul haditha, wato masu bincike a zamanance waɗanda suke bayar da kulawa game da abin da hankali ya tabbatar sama da abin da nasi ya tabbatar. Hankalinsu in ya tabbatar da abu sai su ƙyale nasi, sai su kama hankalinsu. Wanda ko ya assasa wannan kiran shine Jama'ar Dinar Afghani, wanda asalin sa ba Iraniya ne ko kuma kace da Afghanistan ne. To shine ya zo Misra, a wurin sa ne Muhammad Abduhu ya koyi wannan aqida, wanda shi ko Muhammad Abduhu ya yaɗa ta a ƙasar Misra. A nan gurin ne kuma su al-Imam al-Maraghi mai littafin tafsir al-Maraghi suka ɗauka. A Shaltut Mahmud, ɗaya daga cikin shugabannin Jami'atul Azhar, su ma a wurin suka ɗauki wannan aqida. To kuma sai ya kasance akwai musayar ilimi tsakanin mu nan mu Najeriya ta Arewa da mutanen Misra da mutanen Sudan, wanda da duk waɗanda suka yi karatu a jami'o'in ƙasashen waje inda harshen Larabci suka karanta, imma wanda ya je Sudan ne ko kuma wanda ya je Egypt. To ta hanyar su ne wannan aqida ta shigo mana nan gurin. An gane ko? To da haka ita ta fara zuwa kafin ya kasance mun samu alaƙa da gabas, ina cikin ƙasashen Gulf ɗin nan, Saudiya, Kuwait da sauransu, wanda daga nan gurin kuma littattafan hadisi suka ringa shigo mana, littattafan tafsiri suka ringa shigo mana, littattafan aqida suka ringa shigo mana. Kafin lokacin waɗancan littattafai na ash'ariyya sun zo sun cika mana nan gurin, littattafai na mu'tazilawa sun zo sun cika mana nan, littattafai na nahwu da sarfu da balaga sun zo sun cika mana nan gurin.
Aka ɗauki wata aƙida a wurin waɗancan. Da haka zai da mutum ya zo na wannan maganar, sai a ɗauka kamar wancan ce ta daɗe. Bayan ko wannan ɗin ita ce da daɗiya ɗin ita ce nasi ke taimaka. Da haka dai ya jama'a, aqida wacce take gangariya da ake son musulmi ya kudurce ya sadu da ubangijinsa da ita, Allah madaukakin sarki ya ɗauke Annabi Isa dan tsamar da shi daga sharrin Yahudawa. Zai dawo da shi a ƙarshen zamani kamar yadda manzon Allah bayar da labari, hadisi cikin Bukhari, Muslim. Ba ka da ikon da zaka rusa hadisi, hadisai mutawatirai ba ka da ikon rusa su. An gane ko? To dan saboda haka wajibi ne musulmi ya gaskata. Ubangiji ta'ala ya ba da bayani, manzon Allah ya ba da bayani, kai musulmi ba ka da wani kwane-kwane da zaka yi illa ka gaskata. Amma waɗansu mutane da aka san su da kima, aka san su da daraja, aka san su da falala, in sun tafi akan irin wannan akida, to sai a yi musu uzuri, a roƙa musu gafara, sai a lura da rinjayen ayyukansu na alheri, a kwatanta da kuskuren su ɗaya, biyu ko uku, sai rinjayen ayyukansu na alheri yayi daidai su. Amma waɗansu waɗanda aka san dama suna cikin ahlul ahwa, yan son zuciya, wanda suka riƙe irin wannan akida, babu laifi a yi musu raddi da kakkausan murya. An gane ko? Duk manyan malamai sun riga sun gama, duk ba littafin tafsiri da Ahlus sunna da zai taimake ka. Misali, Ibn Kathir ya tafi kan Annabi Isa zai dawo, Ibn Jarir Tabari ya tafi kan haka, Imam al-Baghawi ya tafi kan haka, Suyuti ya tafi kan haka, waye ba wani littafi da zaka samu sai littafin yan bid'a. Sai littafin yan bid'a su ne kawai wanda za su zo su rushe maka wannan. Al-Imam Zahabi ba da ya zo cikin littafin Tajrid Asma'is Sahaba, sahabi na farko da ya fara ambato sai ya fita Annabi Isa ne. Yace sahabiyyun wa nabiyyun, ya ce sahabi ne kuma annabi ne. Yace annabi ne tun daga cikin manzancinsa ya tabbata, yana cikin ulul azmi min ar-rusuli, yana cikin zarata zababbu cikin bayin Allah. Sannan kuma sahabi ne tunda ya yi imani da annabi, kuma ya tafi da annabi a daren Isra'i, kuma zai sauko ya mutu kan imani. Da ba ta sahabi da aka ce sahabi ne kuma annabi ne. Shi yasa ma waɗansu malamai idan suna wasa ƙwaƙwalwa sai su ce a cikin duk sahabban annabi waye fi falala? Idan baka nutsu ba da kyau sai ka ce Abubakar, sai ayya kai kamar Annabi Isa alaihi salam. Ba ka ba ne da Annabi Isa da Sayyidina Abubakar wai ko ne? Ai ko ba haka ba ne. Ina fatan kun fahimta. To da haka wannan shine abin da ka'ida ta ilimi, ta bincike na ilimi ta tabbatar. Amma ka'ida ta kafa hujja da hankali ita kuma ta tabbatar da kishiyar haka. Wannan shine abin da muka yi isharar zuwa gare shi. Allah ya da mu zuwa ga zance wanda yake shine daidai. Sai Allah ya hal yanzuruna illa sa'ata. Hal yanzuruna, su kafirai babu abin da suke zaman jira illa sa'ata, sai tashin kiyama kadai, an ta'tiyahum, ta zo musu baghtatan, ba zato ba tsammani, wa hum la yashurun, ba tare da sun sani ba. Ma'ana